Bismillahir Rahmanir Rahim. Silar Maraici, kashi na 19. Ranar Alhamis da wuri Madiha ta gama lectures ɗinta. Sakamakon malamin nasu da zai lectures ƙarfe 10 zuwa 12 baya nan. Ba zai samu damar shiga lectures ɗin ba na ranar. Don haka ya zano class rep ɗinsa text message akan ba zai zo ba. Kuma assistant class rep ɗin ba kowa ba ce illa Madiha. Don haka komai kafin sauran 'yan ajin su sani, ita take sani. Kafin head class representative ɗinsu ya sanarwa 'yan aji, sai ya fara gaya wa Madiha. Ita kuma ta yi announcing a row ɗin mata. Kai tsaye ta wuce wajen white buses ɗinsu inda motar school ɗin ke fakawa, tana ɗiban ɗaliban makarantar zuwa bakin titi. Waɗanda suke shiga makarantar ta hanyar motocin scholarship. Waɗanda suke shiga makarantar ta hanyar scholarship kamar Madiha su ne ke shiga buses ɗin. Sauran ɗaliban 'yan masu hannu da shuni, direbobinsu kan zuwa su ɗauke su ko kuma su tuka da kansu cikin manyan motocinsu. Kamar Hibba da Fariha da ajinsu ɗaya, tare suke zuwa su koma gida. Kasancewar ita Hibba ta iya driving. Tana dai tsaye, tsayuwar jiran buses ɗin, don sun fita kai waɗansu ɗaliban kafin su dawo. Lokaci zuwa lokaci takan duba agogon da ke ɗaure a wutsiyar hannunta. Ta saka hannunta ɗaya ta kara shi a wajen goshinta saboda tsananin ranar da ke dukanta. Ta sake duban agogon da ke hannunta. So take ta koma gida a nitse ta saurari labaran diflomasiyya da ake a tashar gidan rediyo. Ganin lokaci zai ƙure mata ne, bus ɗin ba su dawo ba, sai ta fara takawa zuwa main gate ɗin domin ficewa daga cikin makarantar. Idan kuma ta haɗu da motocin, sai su tsaya ta shiga. Wucewa ta je yi ta wani wajen katafaren garden da ake kira da Nottingham Lovers Garden. Garden ɗin yana hanyar fita zuwa main gate ɗin. Fake ta hango motocin nasu sun firfito daga ciki. Kowannensu ya tsaya a daidai saitin gaban motarsa suna ta magana. Takaicinsu ya fara tokare mata makogaro. Takaicin da ta hango T-Boy ya saka ɗaya daga cikin ɗalibai 'yan scholarship yana goge masa motarsa da duster. Rayyan yana kyallara idanu ya hango Madiha. Jikinsa tamkar mazari ya shige cikin motarsa. Ya zagaya ta roundabout ɗin wajen garden ɗin da Madiha ta baro inda ɗalibai ke jiran buses ɗin. Ya juya yana kallon waɗansu ɗalibai tsiraru duka tsaye-tsaye. Wasunsu kuma sun zauna a kujerun garden ɗin da ke gefen parking lot ɗin na buses ɗin. Yayin da waɗansu ke tsugunne, duka baki ɗayansu dawowar motocin suke jira. Rayyan ya tunkari inda Madiha take, zuciyarsa na masa zullo tamkar za ta faɗo. Ji yake ina ma a ce shine ranar take duka ba ita ba. Ɗaliban da ke wajen suna waige suna bin kyakkyawar motar Rayyan ɗin da kallo. Lambar da ke gaban motar tasa da bayanta an yi mata rubutu da manyan baƙi an sa Mr. Ray. Madiha na jiyo hucin motarsa ta ci gaba da tafiyarta. Takaicinsa yasa take jin ina ma ta tashi sama, ta bar masa wajen saboda ƙololuwar ɓacin ransa. Ta rasa ya akai yake gane ta bayan mutane da dama ba sa bambance tsakaninsu da Fariha. Amma shi tun ba a je ko ina ba ya gama gane su. Ya karasa inda take tafiyar yana zuge gilashin motarsa zuwa ƙasa. Ya ɗan langwabar da kansa haɗi da ɗan ɗaga murya. Madiha, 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 ya kira sunanta har sau uku. Kamar ta rufe shi da duka haka take jinsa a cikin ranta. Ta saka hannu a baka ta ciza. Fitowa ya daga cikin motar tasa, City Boy na kallonsa. Sajida tamkar ta haɗiye zuciya haka take ji saboda takaicin Rayyan da ke bin Madiha. Bayan ƙaunar da take nuna masa tun suna ƙanana, amma Rayyan ɗin yake saurare ta. Da mai Madiha ta fita. Zuciyarta ta kitsa mata. Ta ɗabe baki haɗi da saukar da idanu ta kalli surar jikinta baki ɗaya. Haɗi da ɗaga idanu ta sauke akan Madiha. Ba ta inda Madihan ta fita a cewarta. Madiha. Rayyan ya sake furta mata sunanta, haɗi da shan gabanta ya tsaya. Takaicinsa ya sake gauraye ta, ta ɗaga manyan idanuwanta ta sauke a kansa. Yana sanye cikin riga da wando 'yan kanti, sun matuƙar dacewa da cikar zatin haibarsa. Madiha. Ya sake kiran sunanta a karo na ba adadi. Ya yi rauro da idanunsa. Soyayya ta ce kawai ke ɗawainiya da shi. Ya rasa ya akai ya kamu da ƙaunar Madiha. Har ya keta misali.
Baya kallon kowace mace da sunan ƙauna, sai ita ɗaya jallin jal. Bayan ita shirmansa kawai yake yi, ko kallo bai ishe ta ba. A taƙaice ma kaf makarantar nan ba wanda Madiha ta tsana sama da shi da tawagar abokansa. Juyawa ta yi ta dubi City Boy, kowanne yana harkar gabansa, suna ta hirarsa. Sajida kuma su take kallo. Gaba ɗaya Madiha Sirayyan ɗin mamaki suke bata. Da karatu kwata-kwata baya gabansu. Madiha ya sake kiranta. Hannuwansa a zube a cikin aljihun wandonsa. Fariha ce. Ta faɗa kanta a gefe, haɗi da kewaye shi ta ci gaba da tafiya. Madiha, you can't fool me. Madiha. Ji take tamkar ta ɗaga hannu ta sake kwaɗa masa mari a karo na biyu. Madiha. Fariha ce fa na ce maka malam. To na ji Fariha, ko ma Madiha ɗin duk ɗaya ne ai. Ki shiga na soke ki a gida. Ba na ra'ayi. Haba Madiha, kina samun ciwon kai. Ya za sunanta a ƙarshe cikin karyar da harshe, cikin wani salo na ƙwarewa a abin da ake nuna a ƙauna. Ana dole ne? Girgiza kai yayi tamkar ɗan ƙaramin yaro da ake wa tuhuma. Ya sake gyara tsayuwarsa haɗi da karya harshe ya ce da ita, Ban isa na miki dole ba Madiha. Ki taimaka min, ki shiga na kai ki gida. Ga rana ana yi, ga gajiyar tasowa daga lectures. Kin ji pretty, please. Sai kai ta yi ai. Cikin haka sai ga dusar buses guda biyu sun shigo cikin makarantar. Rayyan tankar ya fashe da kuka dawowar da suka yi. Ya san dole ba za ta shiga motarsa ba. Amma at least tana ansa shi cikin zazzakar muryarta mai daɗin sauraro. Duk kuwa a hakan kullum da faɗa suke rabuwa. Gashi kuma kulliyomin wutar soyayyar da yake yi mata ƙarin ruwa take a cikin zuciyarsa. Bar sake sauraron sa ba, ta gyara zaman mayafin jikinta ta nufi wajen motocin. Sajida ta doso inda take ta mangaje kafaɗarta ta shige. Madiha ta juya ta kalle ta, mamakin abin da ta yi ya cika ta. Haka kawai sai ta bangaje ta ta tafi bayan ko sanin juna ba su yi ba? Ƙila bar san ta bangaje ki ba. Wata zuciyar ta ba ta amsa. Matsalar ta ce. Madiha ta amsa wa zuciyar tata. Cikin motar ta shiga ta zauna bayan ta sauke ajiyar zuciya. Ɗaliban suka ciccika motocin sannan suka fita daga cikin makarantar. Har suka tafi, Rayyan bai daina waiwaya ba yana kallon motar. Har suka ƙurewa ganinsa. Jikinsa a sanye ya koma ya shige motarsa ya bar cikin makarantar shi ma. Bai ce da City bai komai ba. Sajida ta sake cika ta batse fam tamkar za ta fashe. Akan wata gajarabul banza 'yar talakawa, 'yar talakawan talak, Rayyan yake wahalar da rayuwarsa, abin kamar almara. Ta ja tsaki kafin ita ma ta bi bayansa ta fice daga makarantar. Bayan kwanaki 12, su Hajiya Fadila suka dawo daga ƙasa mai tsarki. Rayyan ya ji daɗin dawowar Hajiyan, don kwanakin nan gabaki ɗaya da ba Hajiyan, duka haka ranakun suke wuce masa sururu. Gashi annurin rayuwarsa Madiha ta ki ba shi dama ya shiga fagen yaƙin ƙaunarta. Ga mahaifiyarsa can ɗaya tana ta hura masa wutar neman aure. Tana ta haɗa shi da ‘yan mata ‘ya'yan ƙawayenta, sam duk wacce aka haɗa su da ita ba sa yi masa. Zuciyarsa ya riga ya mallaka ta ga Madiha Sufiyan Zubair da ke ta tamole da ƙoƙon barar ƙaunar da yake ta miƙa mata. Wannan kenan. LTO Ibnu. Allah Suwaiba, na tsana hajiyan nan. Na ƙi jinin yadda Alhaji yake rawar jiki a kanta. Cewar Hajiya Bintu ta rabka uban tagumi. Mahaifiyarsa ce fa ƙawata. Suwaiba ƙawa ga Hajiya Bintu ta faɗa mata haka. Bayan ta kafa kwallar lemo a bakinta ta kwankwaɗa. Duk da haka ba na ƙaunar hakan, ƙaunar da yake mata ya yi yawa. Sai fa abin da ta ce yake yi, gaskiya ni ba na so. Ko kayan gida zai canza, sai ya haɗa da nata fa ya canza. Komai ya ce Hajiya, komai, komai. To kuma dan ta haife shi shikenan sai ya fifita ta a kaina da 'ya'yansa da ya haifa? Hajiya Bintu ta faɗa haka, ba tare da ta auna maganganunta ba da ta furta a mizanin hankali. Cike da tsantsan ɓacin rai mai cunkushe da zallar ƙiyayya ta ci gaba da cewa, wallahi ba na ƙaunar matan nan daidai da saƙon ɗaya. Tana ƙona min rai Suwaiba fiye da yadda baki zai furta fa. Suwaiba ta saka hannu ta ɗauki cinyar kaza ɗaya ta saka a bakinta, ta yaga tana jijjiga kai.
Bakinta ya cika da fatan naman kazan ta ce, "Gaskiya dai ikon nata ya wuce gona da iri. Yanzu to ya kike so a yi, Bintu? So nake a yi musu farraƙu mana. Idan farraƙun ba zai yiwu ba, to a raba ta da iska kawai." Suwaiba ta sake kaɗa kai, haɗi da sake saka hannu a filet ɗin da ke gabanta na soyayyen naman kaza da lemo. Hakarkari ta ɗauko da kofin lemo ta yaga, ta kora da lemon. Yadda kika ce haka za a yi ai, Bintu. Da safiyar Allah zan je ƙauyen nan, kar ki samu damuwa. Yauwa dan Allah. Sai na ji ki, ga kuɗin motar. Ta zaro 'yan dubu-dubu guda 5 ta mika mata. Suwaiba ta amshe kamar za ta cire wa Hajiya Bintu hannu. Akwai leda? Ok, za ki juye ne? Ta tambaye ta tana mai nuni da filet ɗin gabanta. Eh, ok. Zan kaɗa ziya? Zan kaɗa ziya? Na'am Hajiya. Wani irin iskanci ne wannan? Ina kiran ki sai kin ga damar amsawa? Ya haƙuri Hajiya, kayan shanya nake kwasowa. Wuce ki je kicin ki ɗauko mini leda babba a cikin cabinet, kuma baƙa. Tom Hajiya. Ba daɗewa kuwa ta dawo da ledar. Miƙa mata. Tom. Ta ɗauki ledar ta miƙa wa Suwaiba. Ta bar musu wajen. Suwaiba ta juya ragowar naman da sauran lemon a ciki duka. Sannan ta miƙe tana mai gyara zaman mayafinta da ke jikinta. Ki taimaka min. Ki yi ƙoƙari sosai Suwaiba. Yanzu haka sun dawo daga Makka. Zancen da nake miki, ki ce wa malamin ya taimaka ya min aikin cikin gaggawa. Ko nawa ne wallahi zan iya biyansa. Sannan yanzu ma idan kin dawo, kuɗin kayan aikin da ya faɗa zan bayar. Tom Hajiya, babu damuwa. Allah ya ba mu sa'a. Amin. Zan tafi, sai kin ji ni. Yauwa, sai na ji ki. Har bakin ƙofa ta yi mata rakiya, tana ta jaddada mata kan lalle lalle ta yi wa malam ɗin bayani. Ta matsu. Ta matsu fiye da komai. Wannan kenan. Lamarin na Rayyan sai ƙara haɓaka yake yi akan ƙaunar Madiha. Saboda ita kaɗai yake zuwa makaranta, ya zauna kawai don ganin fitowarta. Ko da kuwa zai yi mata magana ta yi banza da shi, hakan baya damunsa. Yau ma kamar ko da yaushe yana zaune a ƙofar faculty ɗinsu, yana da lectures ta Dr. Yazid, amma sam bai bi ta kansuwa ba. Burinsa dai kawai ya haɗu da Madihansa. Cikin haka sai ga wata mota ta tunkaro inda yake a zaune, kasancewar open space ne na ajiye motocin. Sai kujerun zama a gabansa. Dr. Yazid malaminsu ne ya fito daga cikin motar, ɗauke da waɗansu takardu a hannunsa. Sai kuma ɗayan ɓangaren ma ya ga an buɗe, tamkar almara ya ga fitowar Madiha daga cikin gaban motar. Gashi sai wagewa Yazid ɗin baki take yi, tamkar fatar bakinta za ta yage. Takaicin haka ne ya taso ya tokare masa maƙogaro. Ya kau da fuska kawai yana jin wani yanayi na ɓacin rai yana sake cin masa. Da sauri ya miƙe ya bi cikin ƙofar faculty ɗin nasu Madiha. Ya yi wa Malam Yazid ɗin wani kallo na ɓacin rai kafin ya shige da sauri ya bi Madiha. Madiha ya ƙwalla mata kira. Ta juya da sauri don ta ɗauka ma su Farhan ne. Ganinsa ya sa ta sake tsuke fuska ta mau. Ta sake kaɗan. Ya ƙarasa wajenta yana binta da kallo. Sanye take cikin doguwar riga da shadda green, ta saka mayafi yellow wadatacce da ya rufe jikinta baki ɗaya. Madiha ya sake kiran sunanta, sai kallonta yake. Ta yi masa kyau ƙwarai matuƙa kamar baby doll. Na'am. Ta amsa ranta ɗan sake don ta gaji da takurar da yake mata. Ina wuni? Ta gaishe shi ciki-ciki. Lafiya kalau Madiha. Ya sake kiran sunanta bayan ta amsa gaisuwar da ta yi masa. Na'am. Waye wancan da ya soke ki a cikin mota? Wani irin magana ce wannan? Ta faɗa bagatatan da alama ba ta san maganar da ta yi ta fito ba. Ki yi haƙuri. Ina son sanin menene alaƙar ki da shi. Karkaɗa kai kawai ta yi, ta karasa shigewa ciki ba tare da ta sake bashi amsa ba. Shi kansa tamkar ya buge bakinsa saboda yadda ya yi mata tambayar a hukunce. Jikinsa a sanyaye ya koma ya zauna a inda ya zauna da farko, bai tashi ba. Cikin haka sai ga zuwan su Fariha da Hibba. Hibban ce ke driving yayin da Fariha ke gefen wajen zama.
Rayyan ya tsaya ya zuba musu idanu yana kallon su, musamman Fariha da suke matuƙar kama da Madiha. Hannunta ɗauke da ruwan roba na kamfanin Swan. Shigar ta sanye take cikin doguwar riga mai gajeren hannu da ƙaramin mayafi kalar kayan. Ta shafa jambaki da ya karɓi fatar ɗan ƙaramin bakinta. Suna kama sosai da Madihansa, sai dai Madiha ta fi fara, tana kuma yafa mayafi a kanta ba a kafaɗarta ba. Waya ya ga ta zaro ta kara a kunnenta, ba daɗewa sai ga Madiha ta iso wajensu. Ya ga sun runguma juna suna ta murmushi suna hirarsu. Tsayawa yayi yana kallon su, yana ganin yadda gabaki ɗayansu suke ƙaunar junansu. Kana ganin su, ka san akwai amintacciyar alaƙa a tsakaninsu. Sun ɗan jima suna hirarsu a tsaye su ukun, kafin daga bisani ya ga sun mata sallama sun tafi. Yana dai zaune bai bar wajen ba har su Madiha suka fito daga lectures ɗinsu ta ƙarshen ranar. Kuma ita ce lectures ɗinsu ta ƙarshen semester ɗin, sai semester break da za su shiga ranar Monday. Har tsawon kwanaki 14 kenan, sati 2. Yayyafi aka fara kaɗan-kaɗan. Ɗaliban na ta wucewa suna tafiya gidajensu. Madiha bata fito ba, tana lecture hall. Tana kufar note da ƙawarta ta yi jotting ɗazu lokacin da ta zo makaranta a makare. So bata samu ta rubuta abubuwan da malamin nasu ya faɗa ba. Ruwa aka tsuge da shi tamkar da bakin ƙwarya, sai jiyo zubar ruwa suka yi. Sha ta wundan ajin nasu. Madi, kin ji ruwa? Cewar Nawal, ƙawar Madiha. Madiha ta juya ta dubi windo da ruwan ke feshi kaɗan-kaɗan. Ga ruwa ana ta tafkawa tamkar da bakin ƙwarya. Masha Allah, marka marka. Ke dai ki yi sauri ki ƙarasa jotting ɗin nan ki tashi mu tafi. Yanzu kuwa. Miƙewa suka yi bayan Madiha ta ƙarasa rubutun. Suka sauka zuwa ƙasa don tafiya gida. Rayyan ya faka motarsa a daidai ƙofar faculty ɗin. Yana tsaye a bakin ƙofar ɗayan ɓangaren ba ta inda direba yake zama ba. Ya saita ƙofar faculty ɗin da kallo yana jiran fitowarta. Ta sha maɗaukakin mamaki a lokacin da suka yi tozali da shi. Abin da ya matuƙar bata mamaki kuwa shine ganin nasa da ta yi tsamo-tsamo a cikin ruwa na ta dukansa. Bai tafi ba tun ɗazu. Don ta hango shi ma a zaune lokacin da safariya suka zo wajenta. Sai kuma ya bata tausayi. Nawal ta matsa kusa da ita, ta raɗa mata a kunne. Ga super glue ɗinki fa. Nawal ta raɗa mata tana dariya. Mariya ta dankara mata harara, Rayyan ya tako har gabanta. Ruwa na ɗiga daga ƙasar rigarsa, sakamakon yadda ruwan ke zuba, sha masha Allah. Har ya fara atishawa ya ja face mask ya rufe fuskarsa. Gaba ɗaya ya cika ta da tausayinsa. Ta ɗaga idanu ta dube shi. Ita ba kowan kowa ba, tana ta mamakin yadda yake ta nuna ƙauna a gare ta. Ga mota can ku shiga ko? Ta ɗaga idanu ta dube shi, kafin ta juya ta kalli Nawal, da ta ɗaga mata kai da eh. Har sun tafi motar, muryar Farhan ta ɗauki kofofin kunnuwansu. Nawal, Madiha, tsayawa suka yi suka ƙarasa wajen nasu bayan sun gaisa. Rayyan na daga gefe yana kallon su, yana watsa musu wani irin kallo na takaici. Dashire bakin da Madiha take tana kula su. Ba su wani daɗe ba suka gama gaisawa da su, Farhan ɗin. Madiha na ta rara gefe saboda ba ta son shiga motar. Nawal ta riƙe ta da ƙarfin gaske suka ƙarasa wajen. Rayyan yana ta murmushi, daɗi zai kashe shi. Ya buɗe ƙofar gaba, Nawal ta shigar da Madiha ciki, ita kuma ta koma baya ta zauna. Wani daɗi ya ji yana mamaye alahirin jikinsa. Ya buɗe motar ya shiga ciki da basmala da addu'ar hawa abin hawa. Suka hau kan titi yana tafiya a nitse a hankali. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 19, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 20 domin jin yadda za ta kaya. Kar ku manta da yi mana subscribe, share da kuma comment. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida.
Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592,